Mafarkin da za mu amsa a yau shine mafarki na dibino. Wato wanda ya yi mafarkin dibino ya ga tarin dibinan ko ya ga yana ci ko an ba shi kyauta. Menene ma'anar wannan mafarki nasa? Akwai wata baiwar Allah da ake ce mata Na'ima daga ƙasar Nijar. So ita ce ta yi tambaya, ta ce ta yi mafarkin mahaifinta ya rasu, to amma ta yi mafarkin ya zo ya kawo mata dibino. So shi ne take tambayar menene ma'anar mafarkin dibino ɗin. To sai kuma na ga mukanmu akan shafin namu na Darul Fikir na YouTube ba mu da mafarkin dibino ɗin. Sai na ce to yana da kyau a wannan mafarki na dibino sai ya zama tambaya mai zaman kanta da za mu amsa ta, mu faɗaɗa bayani a kanta yadda ba ita ba ma duk wanda ya mafarkin dibinon zai amfana insha Allah. Ita dai ta zama silar alkhairi na tunatar da mu ya kamata mu yi bayanin mafarkin dibino. Idan mutum ya yi mafarkin dibino, a mafarki, mafarkin dibino mafarki ne mai na alkhairi, mafarki ne mai amfani sosai, mai jin daɗi. Wato idan aka ce mutum ya yi mafarkin dibino haka, muƙaddara a ce manomi ne wanda kamar ko suna buƙatar ruwan sama. To shi dibino a mafarki yana nuni zuwa ga saukar ruwan sama a ƙanƙanin lokaci. To kun ga saukar ruwan sama ga ɗan adam alkhairi ne mai girman gaske. Yawwa, idan kuma aka ce mutum ya yi mafarkinsa gashi nan yana cin dibino a mafarki, to shi wannan ana nuna masa cin dibinansa yana nufin idan ɗalibin ilimi ne yana yawan karatun Alƙur'ani, wannan karatun Alƙur'anin ya ja ya samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka shi wannan cin dibino a mafarkinsa alkhairi ne mai girman gaske, ana nuna masa ya samu a alkhairi saboda ya samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Mutumin da kuma ya yi mafarkin ya sami irin dibino ko na Larabawa ko dibino irin namu na nan mai kyau haka, ya zuba su a firji ya aji, shi kuma wannan ana nuna masa akwai dukiya da ya tanada yake ta ƙoƙari ta zauna a hannunsa, yana riƙe da ita, yana kula da ita 100% zai dan ya amfana da ita. To wannan kai tsaye insha Allah kuma rabbi a zai zama alkhairi ne wannan ajiyar tasa, kuma zai amfana da wannan kuɗi nasa. In kuma mara lafiya ne, in mafarkin gashi nan an ba shi dibino a mafarki, kashi kuma wannan mafarki ga mara lafiya da aka ba shi kyautar dibino ko yana cin dibino, to ana nuna masa damuwarsa ce ta rayuwa, a afuwan jinyan nan tasa da yake fama da ita, ana nuna masa Allah ya kawo ta, ba daɗewa za ta warke insha Allah. In kuma mutum ne mai damuwa, mutum ne ya shiga kiɗima da damuwa ta rayuwa, sai mafarki gashi nan an ba shi dibino a mafarki ko yana cin dibino a mafarki, to wannan ana nuna masa cewa kai tsaye wannan damuwar tasa ta rayuwa Allah subhanahu wa ta'ala zai kawar masa. Ma'ana ne damuwa idan ya yi mafarkin dibino a yayewa ne na wannan damuwa tasa. Mutumin da kuma yake tafiya sai ga yana tsintar dibino a kan hanya, yana tsintar dibino yana tsinta, to wannan kai tsaye a abin da ake nuna masa shi a mafarkinsa zai samu wani kuɗi ne, amma kuma kuɗin zai zo hannunsa ba ta hanyar irin ƙa'ida da aka sani Misali wadda doka ta yarda da ita ba. Misali ba na ce kuɗin na haramun ba ne, a dai dukiya ce wadda ba tare da ya bi dokoki na ƙasa ba za su zo hannunsa. Shi kuma mutumin da ya yi mafarkin gashi na misali a ya samu dibino haka mai zaƙi yana cin dibinan, to wannan ana nuna masa insha Allah kuma rabbi kyawawan aiki da hanyoyi na alkhairi zai isu zuwa gare su insha Allah. In kuma mutum ya yi mafarki gashi nan ya tsaga dibino gida biyu, da ya tsaga dibinon nan gida biyu sai ya gan shi ya ciro ƙwallon cikin dibinan, ko ya sa a bakinsa ko dai ya riƙe a hannunsa. To wannan idan mutum ne a da ya zama ya yi aure, insha Allah kuma rabbi ana nuna masa matarsa za ta aifa masa ɗa namiji ne nan kusa insha Allah. Mutumin da kuma ya mafarkinsa gashi nan a yana sa hannunsa ga wata bishiyar dibino, hannun ta yi kusa-kusa da hannu, yana miƙa hannunsa yana tsunkowa yana tsunkowa. Idan mutum ne a da yake da aure kuma bai sa niyyar zai wani aure kwana kusa ba, to wannan shi kai tsaye ana nuna masa zai samu wani aiki mai tsoka da zai samu kuɗi ne. In kuma mutum ne wanda yana neman aure ko yana son ya nemi auren, to ana nuna masa insha Allah kuma rabbi zai samu a zai fara neman aure, ma'ana zai fita neman auren wata yarinya budurwa wacce take kyakkyawa nan ba da daɗewa ba, insha Allah kuma rabbi a zai samu abin da yake so a ɓangaren ta insha Allah za ta zama mace ce mai iya bakin ƙoƙari wajen ta zama ta burge shi kai tsaye. In kuma mutum ne ya gan shi da ya ga ya mafarkin dibino haka, ga dibinan da yawa haka, to wannan ana nuna masa wai zai fita neman kuɗi, kuma insha Allah kuma rabbi zai samu dace a cikin abin da zai fita nema na kuɗin, zai samu duk biyan buƙatarsa, zai tara kuɗin da yawa. Mutumin da kuma ya yi mafarkin gashi nan ya samu dibino sai ya tona ƙasa sai ya binne dibinan, to shi kuma wannan ana nuna masa kamar irin gobe ko jibi ɗan wani lokaci dai ƙalilan zai kai zuwa ga samun wani a babban arziki da zai fuskanto shi insha Allah kuma rabbi bai da wata matsala. Wasu malaman kuma na fassara mafarkin suka ce a idan mutum ya gan shi ya binne dibino, da ana nuna masa wai zai ji wani labari mai daɗaɗa zuciya wanda lalle lalle zai yi farin ciki da wannan mafarki da wannan abin da ya gani a cikin mafarki insha Allah. A macen da kuma ta yi mafarki ga ta nan ta samu wani dibino mara kyau haka, ko tana ci ko tana taunawa ko tana wani abu dai dibinon mara kyau ne haka, to kai tsaye ita kuma ana nuna mata ta yi addu'a. A mafarki ne mara kyau da ba shi da amfani mu faɗi fassararsa, domin an faɗi fassararsa mutum ko yana addu'ar ma to zai je ji bai da ƙwarin jiki. Da shi kuma abin da ake so shine abin da zai dinga faranta wa al'umma rai mafi yawa, ba abin da zai tashi hankalinsu ba. Wannan shi ne. Don haka idan mutum mai aure ko mace mai aure ta ga tarin dibino ita kuma a cikin mafarkinta, ita ma wannan ana nuna mata cewa za ta samu wani buɗi a rayuwarta da wata ɗaukaka. In kuma tana cikin firgici ne na rayuwa, duk wannan matsaltsalin insha Allah kuma rabbi za su kauce, za ta isa zuwa ga manufar da take da ita a cikin rayuwarsa, a cikin rayuwarta. Shi kuma tarin dibino a ga mutum haka wanda ko bai da aure, to kai tsaye shi wannan, ko kuma ba in ma mai auren ne, wasu malaman suna sa shi, to shi wannan ana nuna masa cewa a idan yana cikin wani yanayi mummuna zai fita daga wannan yanayin zai koma yanayi kyakkyawa.
Zai dawo ya ji daɗin rayuwa ya amfana. Wato mafarki ne da yake nuna dai mutum zai samu ci gaba a rayuwarsa, ba wahala zai sha ba a nan gaba in Allah ya yarda. In kuma aka ce mutum ya yi mafarki ga shi nan dibino yake gani, amma kuma wannan dibinon da yake gani a kyautarsa aka bashi, to wannan ana nuna masa in Allah ya yarda ta hanyar wani mutum wani kuɗi zai zo hannunsa in ya san mutumin kenan. In kuma bai san mutumin ba, to ana nuna masa dai kai tsaye wannan mafarki nasa mafarki ne da zai amfana da shi insha Allah, domin wani zai zo ya amfane shi da kuɗi da zai bashi. Wanda kuma ya mafarkin yana dafa dabino misali, amma kuma mutum ne kamar marar aure, to shi wannan ana nuna masa zai samu shi ma wannan dukiya ce ta halal, dafa dibino. Kai mafarkin ga ka kana dafa dibino, to mafarki ne na halal insha Allah, mafarki ne da yake nuna zaka samu kuɗi na halal, kuma kuɗi ne masu kyau da zaka amfana da su, zaka ji daɗin su. A kuɗi ne wanda in Allah ya yarda mutum ba zai ji damuwa a cikinsu ba. Wannan shi ne a mafarkinsa kenan idan har mutum ya yi. In kuma misali aka ce ga mutum ya na mafarki haka, sai mafarkin gashi nan a da dibino ko a hannunsa ko ya riƙe, to kai tsaye wannan mafarki nasa mafarki ne da yake nuna masa in Allah ya yarda zai samu ɗaukaka a cikin rayuwarsa, a wanda in Allah ya so ya yarda zai ji daɗin wannan abu da zai samu insha Allahu. Macen da kuma ta yi mafarkin ita ga ta nan ta ciro dibino, ita ma ta tsaga dibino, sai ta ɗauko wannan ƙwayar cikin dibina, ƙwayar cikin dibina ta yi mafarki ga ta nan ta ɗauko. To ciro wannan ƙwaya ta cikin dibino ɗin a mafarki ne wanda yana nuni zuwa ga ita ma wannan matar za ta samu ciki ba da daɗewa ba insha Allahumma rabbi. Kuma sannan mafarki ne da yake nuna ɗaukakar sha'aninta nan ba da daɗewa ba in Allah ya yarda. Mutumin da ya mafarkin baƙin dibino kuma ga shi nan ya ga dibino baki a hannunsa, to wannan dibino ɗin yana nuna dacewar da zai samu ne a rayuwarsa, sannan kuma zai isa shi ma zuwa ga abubuwan da yake kwaɗayi a rayuwarsa, bai da wani firgici ko damuwa insha Allahumma rabbi. A mutumin da kuma ya yi mafarkinsa ga shi nan ya ɗebi dibino haka a hannunsa, to idan har mutum ne wadda yake da alaƙa da wasu da yake ga ko sun kusan rasuwa ko wani abu misali, ko mahaifi ya tsufa ko wani dai haka, ya ɗebi dibino a hannunsa, to ana nuna masa insha Allah kuma rabbi wannan zai zama ya samu gado na wani daga cikin bayin Allah wanda zai zo zai yi amfani da wannan arziki din in Allah ya so ya yarda. Wanda kuma ya mafarkinsa gashi nan yana raba sadakar dibino, wanda ya mafarkinsa gashi nan yana raba sadakar dibino, to wannan sadaka da yake rabawa nuni ne zuwa ga wannan mutumi zai yi wani arziki wanda zai amfani al'umma arzikin nasa a cikin rayuwarsa. Wato dai kai tsaye idan har mutum ya gan shi shi kuma yana saida shi, wannan baki rabawa yake ba, sai da dibinan yake yi, to shi kuma wannan ana nuna masa mutum ne wanda yake ta tunanin yadda zai iya ci gaba a rayuwarsa. Amma in Allah ya so ya yarda, Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatar masa da abin da yake buri a mafarkinsa, insha Allah rabbi zai samu abin da yake so in Allah ya so ya yarda. Akwai wani dibino da Larabawa suke ce masa ajuwa. Ajuwa.
To wannan dabinon kuma idan kai mafarkinsa kana ci, tana nuna ma cewa za ka shiga rayuwa wacce za ta zama arziki zai zo maka ta ko'ina, wadda har za ka zama kamar wani abin alfahari a cikin al'umma. Wannan shine ina ganin iya abin da ya kamata mu tsaya da shi kenan. A abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Subhanaka Allahumma wa